Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Misa'a, kuma ni trustee ce ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria. Na fito zan yi magana akan abin da jarumar fim Rahama Sadau ta yi, wanda yau kwana 2 ake ta magana akan abin, yadda ta saka wani hotonta na tsaraici na baɗala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha. Rahama Sadau ta yi abubuwa. Na farko, ta zo ta yi waƙa da wani namiji yana kama ta, aka zo aka dakatar da ita a cikin ƙungiyar mata 'yan fim. A lokacin da aka yi wannan abin, ta nemi afuwa. Kusan ina ɗaya daga cikin mutanen da na nema wa Rahama Sadau a matsayina na mace kuma shugaba a masana'antar Kannywood, na nema mata afuwa akan abin da Rahama ta yi. Aka zo aka ƙara yin kashi na biyu. Rahama Sadau ta zo ta yi birthday, ta saka wata riga ta tsaraici wanda tsaraicin ta ya fito a ciki. Aka zo aka ƙara, aka yi ta maganganu, aka yi ta maganganu. A lokacin ban tofa tawo ba, amma a wannan karan ba na tare da Rahama Sadau. Magana Allah da ma'aiki, duk mutumin da zai yi sanadin da za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi azim ni da shi da bana tare da shi. Kuma ina ba wa masana'antar Kannywood shawara, kada wani ya kuskura ya zo ya ce wai zai kare Rahama Sadau akan wannan izgilancin da ta yi. Wallahi duk wanda ya ɗaure mata gindi akan a yi mata afuwa, dan naga ta yi wani bidiyo na rashin kunya da ya kana har tana kuka, wanda ba daidai ba ne ba wannan. Kan wani mutum ya ɗauki wani uzurin wannan. Manzon Allah ya fi ƙarfin haka. Manzon Allah ya fi ƙarfin wasa. Kusan abin da zan ce, rashin tarbiyya daga gida yake fitowa. Da ta samu tarbiyya, iyayenta suna da rai, ka kalli yarka tana irin wannan shigar har ta janyo sila da za a taɓa manzon Allah, billahi lazi la ilaha illa wa, idan ya ta ce ko in rataye ta ko kuma in yayyanka ta in zuba ta a kwandon shara, dan ba ta da wani amfani. Ba uzuri a maganan nan. Duk wani ɗan fim ɗin da ya ce yana tare da Rahama Sadau, wallahi ba ma tare da shi. Ba a taɓa jin irin wa'annan maganganun. Duk abin da za a Kano, ba na irin magana in ce zan yi magana, amma abin da ya sa an taɓa masoyina, an taɓa gishirin rayuwata, da shi nake alfahari, da manzon Allah na dogara, shine gata na. Duk wani abu da nake a rayuwata, annabi shine mafakata, a nan nake fakewa, ina fakewa da shi. Don haka duk wanda zai taɓa mutuncinsa, wallahi ba na tare da shi, ba na tare da Rahama Sadau. Ina Allah wadare da wannan abin da kika yi, Allah wadare da wannan abin da kika yi, da Allah Ubangiji ya jeho ki a cikin ƙungiyar Kannywood. Wannan kika zo kika assasa masifa, ake kallon ake cewa ni bakin ciki na ma da ake cewa fim ce. Wallahi azim, wannan abin da kika yi, kin nuna wa mutane true colour ɗinki. Dole sai an yi bincike akan rayuwarki, dan ɗan musulmi cikakke da ya tashi a tsatsan musulunci, wanda ya fito ta har cikin musulunci gaba da baya, ba zai wannan abin da kike mai nuna tsaraici har ka janyo a taɓa mutuncin manzon Allah. Da mun kina mu'amala da kafirai, kowa ya san kina mu'amala da kafirai. Ke ce fim ɗin da kika nuna kanki a duniya. Shigarki masana'antar fim ba ƙaramin lalata ta kika yi ba, saboda abubuwan da kike, wasu suna yin koyi da ke. To ba ma tare da ke, wallahi azim ba ma tare da ke, ba na tare da ke. Kuma duk wani ɗan fim in dai namu ne baya tare da abin da kika yi. Don haka duk hukuncin da ya kamata a yi miki, kuma Allah zai hukunta shi da kanki. Kuma ni ina tausaya wa rayuwarki yadda za ta kasance miki, nan duk mutumin da ya taɓa mutuncin manzon Allah, billahi lazi la ilaha illa wa, rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Kin yi kuskure a rayuwarki, ba kuma ki da wani bakin da zaki zo ki yi magana. Dan da yau kika taɓa yin irin wannan izgilancin da baɗalar, da sai a ce wannan karo na farko ne a yi miki afuwa. To afuwa da za a yi miki ita ce mu ce Ubangiji Allah yi miki abin da kika yi.
Masifar da kika jefa mu a ciki, Ubangiji Allah ya duba ki, ya san hukuncin da zai miki. Allah ne kaɗai san hukuncin da zai miki, amma ba mutum ba. Kuma maganar dakatarwa daga ƙungiyar fim, an kore ki, ba dakatar da ke aka yi ba, an cire ki daga cikin 'yan fim. Ba kya tare da mu, ba kya tare da mu. Ki je can ki karata da waɗanda ke tare da su. Sai a rinka yin abubuwa, wasu mutane 'yan sarrewa suna ɗaukan bidiyon ki suna ɗora Instagram. Me za a yi da ke? Me kike da shi? Nawa kika tara? Me kika ajiye? Gaya mana, fito ki bugi ƙirjin wata hidima da kika wa manzon Allah da za a ce za a ɗaga miki kafa. Ita duk harkar baɗala aka ce sai a ce Rahama Sadau tana ciki, Rahama tana ciki. Ya subhanallah. Allah yi mana tsari da iri irin ki ma, ba ke ba, iri irin ki ma, wanda ya haɗa zuri'a da ke da wanda yake mu'amala da ke, Allah ya mana tsari da shi. Duk wani munafikin da yake mu'amala da ke, yake supporting ɗinki, Ubangiji Allah ya tona mai asiri shi ma. Kowaye Allah kai, ko ni ce, Allah ya tona min asiri. Ba ma tare da ke, wallahi ba ma tare da ke. Kin zalunce mu, kin hana ni bacci tun jiya. Ban rintsa ido na ba da naga da na jiyan da ake maganganun nan aka faɗa. Ba na fatan Allah ya nuna min ma abin da kika yi. Ba mutu ne kirki ba ce ke. Kina tare da fushin Ubangiji dan kin taɓa masoyinsa, kin taɓa abin da ya fito a rayuwarsa ta duniya da lahira. Akan me zan ce ina tare da ke? Kin janyo abin da aka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah akan ki.
Assalamu alaikum. Rahama, ban taɓa shiga rayuwarki ba, ban taɓa shiga harkanki ba. Amma kin taɓa masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi an yi duniya dan shi, an yi lahira dan shi. Kika sa a dalilinki wani tsinanne, la'ananne, la'ananne, wanda Allah ya tsine wa albarka, wanda insha Allahu ba zai gama da duniya lafiya ba, ya zo ya ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ke da Allah. Allah ba a taɓa annabi ya bari. Sannan mu bayan Allah ba a taɓa annabi mu bari. Wallahi al'azim, Rahama, ni ba na tare da ke. Ba na tare da ke. Kuma duk wanda ya cuce mu, duk wanda ya cuce mu a dalilin ki Rahama, Ubangiji Allah ya gaggauta saka mana. Allah ya isa. Allah ya isa, wallahi ba zan yafe miki ba, Rahama. Sannan ya kamata da an bar wannan maganan haka, wasu daga ciki su
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ban yi niyyar yin magana ba, amma ya zama wajibi ne in yi magana. Saboda hoton da ta ɗauka personal life ɗinta ne, amma comment ɗin da muka gani wani ya ɓatanci ga manzan Allah akan comment ɗinta, shine abin yake damu, saboda taɓa manzan Allah ba ƙaramin taɓa rayuwarmu ba ne. Shi ya sa ko ahalar kitabi ba za su so a taɓa manzan Allah ba. Ai ba ƙaramin cutarwa ba ne a cuce ka a taɓa manzan Allah. Manzan Allah ya wuce wasa. Shi yasa masana'antar gashi nan a zube, ba doka ba oda, kowa yake abin da ya ga dama. Duk wanda ya zo da jaki da kare da dabba da ya zo, shi ɗan fim ne.